Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ci gaba a cikin shirinmu na Asma'ullahil Husna, wanda muke ɗaukan wa'innan sunayen Allah 100 ba ɗaya, muke bayani dangane da fa'idojin wa'innan sunaye da khasa'is da asrar da ke ciki. A yau da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi ne a cikin wato bayani dangane da sunan Allah Al'azimu, wanda yake nufi da girma da ƙadari na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake saman komai da kowa. A wannan suna na Allah subhanahu wa ta'ala Al'azim, daga cikin fa'idoji da malamai suka yi bayani cewa ana roƙon Allah da shi, kasancewan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye, ku roƙe shi da wa'innan sunaye. Bisa wannan malamai suka ce wannan suna na Allah Al'azimu za ka iya ɗaukan shi ka yi zikiri idan kana neman ƙwarjini, idan kana neman matsayi da girma, idan kana so a riƙa girmama ka, in kana son shuwagabanni da sarakuna su riƙa girmama ka, su kusantar da kai zuwa gare su, ka samu matsayi a wurinsu, duka za ka iya wato zikirin wannan suna na Allah Al'azim ka samu wannan matsayi. Ya ake yi? Kamar yadda aka sani, duk sanda za ka roƙi Allah za ka yi alwala, sannan ana so idan zai yiwu ka yi sallar nafila, idan ma ba za ka yi sallar nafila ba, to ka buɗe addu'anka da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga manzon Allah da kaɗaita shi, ma'ana za ka fara da za ka iya yin salatin annabi, ka yi istigfari, ka yabi Allah, sai ka fara zikirin wannan suna na Ya Azimu. Wannan Ya Azim ɗin, idan ɗaukaka da ƙwarjini da matsayi kake nema, ka yi zikirinsa 1020, wato ƙafa 1020. Idan kana yawan yin wannan zikiri ɗin kullum da niyyan samun ƙwarjini, da niyyan samun soyayya, da niyyan samun ɗaukaka, da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za ka samu ɗaukaka, za ka samu ƙwarjini, za ka samu cigaba. Sirrin wannan suna. Kar a manta, Allah ne ya ce yana da kyawawan sunaye, ka roƙe shi da shi. Kuma wannan sunan Allah Al'azim yana cikin kyawawan sunayen Allah. Don haka a riƙe, a yi bisa yaƙini, a yi bisa mai da lamari ga Allah, za a yi nasara. Domin ‘yan uwa su amfana, kar ku manta ku danna mana like, sannan ku yi sharing wannan bidiyo, ku yi comment a ƙasan wannan bidiyo domin ƙarfafa. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku zama lafiya.